والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin mu na watan Ramadan shekara 1445 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da shekara 2024 miladiya. A yau insha Allah za mu yi majalisi na 16 kuma muna cikin Suratul Araf. Za mu tashi wa ista'adhana rabbukum la yab'athanna alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ تأذن ربك ليبعثن عليهم إلى يوم القيامة من يسومهم سوء العذاب إن ربك لسريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
Ubangiji ta ce wa ista'adhana rabbukum, wa ista'adhana rabbuka, hakika Ubangijinka, ka ambaci lokacin da Ubangijinka ya shela ya sanar, la yab'athanna alaihim ila yawmil qiyamati, Allah ta'ala sai ya aika akan Yahudawa har zuwa tashin alkiyama man yasumuhum su al'azab, wanda zai dandana musu mummunan azaba. Inna rabbaka lasari'ul iqab, Allah ta'ala mai gaggawan uquba ne, wa innahu laghafurur rahim, kuma mai gaggawan rahama ne, mai gaggawan uquba ga wanda ya saba masa, mai gaggawan rahama ga wanda ya masa da'a. A can ba mun karanta kissan ashabus sabt, cewa an musu doka kar su kama kifi ranar Asabar, amma suka yi dabara, suka yi wayo, suka je suka tattona wato hiyab, tafki tafki a gefe, suka yi hanya inda ruwa yake shigowa wannan tafkin ranar Juma'a. Ranar Asabar kaga ruwa zai dinga gangarowa tare da kifi yana shiga, da kuma in ya shiga ba iya fita don kaman tarko ne wannan wajen. To ranar Ladi sai su zo su fitar da kifayensu, sai suka ce ran Asabar suka yi su, ba abin ran Lahadi suka yi ba ran Asabar ba. To wannan wayo ne suka yi wa Allah subhanahu wataala. Da aka yi musu wa'azi suka ƙi su hannu, Allah ta'ala ya saukar musu da azaba mai tsanani, sannan kuma mai da su birrai da kuma aladu. To bayan duka wa'annan abubuwan da ya faru da su da halakar da su da aka yi, sannan Allah ta'ala ya ce su regowan Yahudawa wayanda ba a mai da su birran ba, wanda suke aiki irin ayyukansu, to Allah ta'ala ya sanar sai ya aika musu waɗanda za su dinga azabtar da su har duniya ta tashi. Duk mai aiki irin aikin Yahudu, duk Yahuda da suke aiki irin na wa'incan, su dinga haramta halatta abubuwan da Allah ta'ala ya haramta, su dinga sabawa Allah, suna kafurcewa annabawan Allah, to Ubangiji ta'ala ba zai ƙyale su ba, zai aika musu da wanda zai dinga ɗanɗana musu azaba har zuwa tashin alkiyama, saboda sababin sabonsu da kuma dabaru da suke na wajen halatta haram. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce la tartakibu martakabatil yahudu fatastahillu maharimallahi bi adana alhiyal. Hadisi ne Hasan, Albani ya hasana shi. Manzon sun ya ce kada ku dinga yin irin ayyukan da Yahudawa suke yi, ku dinga halatta haramun da wasu 'yan dabaru, da wasu 'yan dabaru. An ce maka abu haramun ne, sai kai wani wayo kana neman yadda zaka halatta shi. To kada ku yi haka. Idan kun yi haka, Ubangiji ta'ala zai kama ku. Allah ba a masa wayo, Ubangiji ta'ala ba a masa wayo. To shi yasa duk hanyoyin da suke kaiwa zuwa ga riba, Allah ta'ala ya ce haramun ne, ko shari'a ta ce haramun ne. Da za ka sayarwa da mutum abu bashi 20,000, Kafin ajalin yayi sai ka sake sayan sa 15,000. 15,000 ne za a karɓi 20,000, ka gari ba ne. To amma sai ka ɗan sa ciniki a tsakani, ka ɗan sa kaya, daga baya ka karɓi kayan. To wannan dabaran Allah ta'ala bai zai yadda da ita ba. Saboda haka dabara ne na cin haramun. To duk hanyar da zaka bi ka kuskure wata haramun ka ce za ka yi amfani da shi, to Allah ta'ala yana ganin ka. Kuma in ka yaka ka irin aikin Yahudawa waɗanda aka mai da su birrai da aladu, wanda Allah ya ce sai ya ɗanɗana musu azaba har duniya ta tashi. Sannan akwai hadisin Bukhari wanda manzon Allah sallallahu ya faɗe shi a amul fatai, lokacin da aka buɗe garin Makka, yana Makka, ya ce inna Allah wa rasulahu harrama bai al-khamri wal maitati wal khinziri wal asnam. Allah ta'ala ya haramta sai da giya, ya haramta sai da mushi, ya haramta sai da alhazir, ya haramta sai da gumaka. Alhazir shine alade. Manzo Allah sai ma ya haramta. To sai wani mutum ya tashi ya ce ya Rasulullah, ara'aita shuhumal maitati fa innaha tutla biha sufun wa yudhanu biha aljulud. To ina labarin kitsen mushe kuma, shi ma haramun ne, domin ana shafa jiragen ruwa kuma ana shafa fata. Suna amfani da kitsen mushe sai a shafa wa jiragen ruwa, katakon jiragen ruwa, domin kada ya tsage. Sai a shafa kuma fata domin kada ta yi tauri, ta yi laushi. Shi ma haramun ne, domin ba ci aka yi ba. Kaga dai an haramta cin mushe ko hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lamul khinziri wa ma uhilla li ghairi. Saboda haka an haramta muku cin mushe. Sai suka ce to ya Rasulullah, a shafa wa jiragen ruwa, a shafa wa fatu, kuma a dinga kunna fitila da su, wa yastasbihu biha nas, mutane suna sa su a kaman kanazir, a sa su a fitila ana kunna wuta da su, ana kunna kaman kendur haka ko a ci balbal, a sa kaman fitila, a sa mata kanazir irin fitilun da. To in an yi haka shi ma haramun ne a yi amfani da kitsen mushe a yi wa'innan ayyukan, tunda ba ci aka yi ba, ba sha aka yi ba, shi ma haramun ne. Manzo su ma ce la huwa haramun, la, kada ku yi haka, huwa haramun, haramun ne. Wasu suna kuskure wajen fassara wannan hadisin, sai su ce la huwa haramun, shi ba haramun ba ne. A'a, wannan ai larabcin bai yi ba, wanda ya san larabci bai taɓa fassara maka shi haka. La sai ka sa kuma la, kada ku yi, huwa haramun, shi din yin hakan haramun ne. Inda ana nufin ba haramun ba sai a ce laisa bi haramin, shi ce ba haramun ba ne. Manzo sun sai ya ce to a nan mahallu sha sai ya ce qatalallahu al-yahuda, qatalallahu al-yahuda, inna Allaha lamma harrama alaihim shuhumaha jamaluhu wa ba'uhu fa akalu thamanahu. Yace Allah ya tsine wa Yahudawa da aka haramta musu kitsen mushe, sai suka je suka dinga narka kitsen mushen suna sai da shi suna cin kuɗinsa. An haramta su ci, sai suka dinga narkawa suna sayarwa. Kaga dabara kenan, za su ce to ai ba ci suka yi ba, ba sha suka yi ba, sun sayar ne suka ci kuɗin. To wannan ai dabara ne. Yanzu da Allah ta'ala ya haramta mushe, sai dabbar ka ta mutu, sai ka je ka sai da ita, sai ka ci kuɗin, sai ka ce baka ci mushe ba, wace ka sayar? Saboda haka haramun ne ka sayar, ka sai da najasa, kuɗin da ka cin ma haramun ne. To wannan shine irin dabarun da Yahudawa suke, wanda wasu ma a yanzu suna irin wannan dabarun don su halatta haramun, sai a ɗan canja abun wani kala, sai a ce ai ba wancan ɗin aka yi ba, kaza aka yi. To ai Allah ba a masa wayo, ina ganin zuciyarka kuma. To Ubangiji ta'ala ce zai aiko musu wanda zai dinga ɗanɗana musu azaba har zuwa tashi alƙiyama, azaba ta kaskanci. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ɗora musu jizya shekara 7, a wata ruwan shekara 13. Suna biyan haraji, suna biyan haraji. Sannan suka zo suka shiga cikin ƙarƙashin mulkin Yunan, wato ainihin wasu sarakuna suka dinga ɗora musu nan ma jizya da haraji, suna wahalar da su, su Yahudawa. Ya zama suna cikin wato ainihin ƙasƙanci. Sannan suka dawo Nasara suka mulke su, suka zama ƙarƙashin Nasara. So da haka suna abin nan, suna cikin jizya da kuma haraji, duk abin da za su yi ba su da yanci. To ana nan a haka kuma har musulunci ya zo, sai ya zama suna ƙarƙashin mulkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na farko da manzon sama ya musu, sai ɗora musu jizya, haraji wanda za su dinga biya.
Da suka yadda cewa za a zauna lafiya, sai ɗora musu haraji. So da haka za su dinga bayarwa a cikin ƙasƙanci. Wannan shine halin da Yahudu suke a da, ba su da wani izza. Kuma Ubangiji ta ce qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum sagirun. Ku yaƙe su Ahlul kitabi har sai dai in sun ba da jizya suna makaskanta. To haka aka ɗora musu wannan, wato ainihin wannan jizya. Ana tafiya a haka suna ba da jizya. A ƙarshe aka zo aka yi yaƙin Banu Ƙuraiza saboda saba alkawari da suka yi, domin manzala sama ya alkawari da su za a zauna lafiya da su a Madina, suna gefen garin Madina. Amma lokacin da za a yi gazwatul Ahzab, shikenan sun ɗau alkawarin ba za su bari yahu kafuran Makka, Quraysha su shiga ta ɓangaren su wa Madina ba. Ana nan a haka, aje ana yaƙi, an tona gololo, wato ƙaton rami, ta yanda taron dangin kafurai ba za su iya haura su shiga Madina ba. Nan ɓangaren dutse, nan dutse, nan kuwa Banu Qurayza ba za su ba su ba. Amma Banu Qurayza suka ce musu, to kun ga halin da ake ciki, idan Muhammadu ya gama da mu to zai dawo kanku ne, saboda haka ku ba mu wuri mu shiga. Sai suka ce kawai a zo a shigo ta nan. To wannan alƙawarin suka saba shi. Manzon Allah sallama ya ce a je a yaƙe su. Bayan an dawo yaƙin Ahzab, an ajiye makamai, mala'ika Jibril ya zo ya samu manzon sama ya ce, aw qad wada'tumus silaha fa innal mala'ikata lan tada aslihataha. Kun ajiye makamanku ne? Mala'iku ba su ajiye makamansu ba. A tafi aje yaƙi Banu Quraiza, sun saba alƙawari, sun cutar da musulmi. To a nan ne manzo sama ya shirya runduna ta yaƙi, ya ce la yusalliyanna ahadukum al-asra illa bi Bani Quraiza. Kar wani ya sallar la'asar sai a Banu Quraiza. A kama hanya bayan la'asar ne, ana sauri aka tafi, aka je aka kewaye garin da yaƙi. Suka ƙi su fito, aka dinga bugawa, suka ƙi fitowa. Tura ɗan aiki su miƙa wuya, su zo su miƙa wuya, suka ƙi su miƙa wuya. Aka dinga zama da su a haka. Sai na Ali ya ce wallahi sai ya shiga garin nan, sai ya ɗanɗani abin da Hamza ya ɗanɗana. Ya yi kukan kura ko kukan zaki ne za ce, ya fada garin kawai. To a lokacin ne dole su suka fito kawai, suka dinga miƙa wuya. To shine manzo sama sai musu hukunci, duk balagaggunsu hukuncin su hukuncin kisa, duk wayanda suke ba su balaga ba ko mata su kuma a riƙe su a matsayin bayi na yaƙi. Amma bai yi hukuncin ba sai da yasa aka kira Sa'ad bin Mu'az, domin Sa'ad bin Mu'az an ji masa ciwo a Ghazwatul Ahzab saboda saba alkawari da Banu Qurayza suka yi, suka bari aka shigo, jini na zuba. Amma sai roki Allah subhanahu wataala ya ce Allahumma la tumitni hatta tuqirra aini fi Bani Qurayza. Ya Allah, kar ka daure na sai ka nuna min abin da zai faranta min dangane da hukuncin da zaka yi wa Banu Qurayza. To manzo sama da ya tattara su wuri guda ɗaya sai ce a zo da Sa'ad bin Mu'az. Yana masallaci, aka zo da shi akan jaki. Kafin ya ƙari so manzo sama ya ce qumu ila sayyidikum, ku tashi ku tari shugaban ku. Shikenan suka zo suka tare su, aka tare shi ya sauka ya ce to kai ne zaka yi hukunci, me za a yi wa Banu Quraiza? Don da akwai yan uwan suna cewa ya Rasulullahi, mun san ba za ka kashe su ba, mun san kaza kaza kaza. Sai ce duk hukuncin da na musu yayi? Aka ce yayi. To Sa'ad bin Mu'az sai ya ce to ni hukunci na shine duk wani baligi a kashe shi, wanda bai balaga ba kuma ko mace su kuma a kama su a matsayin fursunonin yaƙi su zama bayi, amma duk baligin namiji mayaƙi to a kashe shi kawai. Manzo sama ya ce laqad hakamta fihim bi hukmi Allah min fawqi sab'i samawat. Kayi musu hukunci irin hukuncin da Allah ya musu daga saman samman bakwai. Cikin aka tattara su, aka sa aka tona rami, duk wani wanda yake baligi an kawo shi sai a bugi wuyansa a cikin ramin da bayansa sai a tura shi. A ɗauko wannan shi ma a gora wuyansa da ramin, bakin ramin, a buga bayansa sai a tura shi. Haka aka dinga kashe su. Duk wanda aka yi shakkan ya balaga ko bai balaga ba sai a duba maransa, in ta fito da gashi to ya balaga a kashe shi, in bata fito da gashi ba kuma shikenan shi ya tsira. Adiyatul Qurazi ya ce aka duba mara na zama babu gashi, shikenan aka ƙyale shi. Daga baya musulunta ko musuluncin sai kyau.
To kaga azaban da Allah ta'ala ya musu kenan. To haka Banu Nadir, manzo sun ya kore su daga Madina, yace kaf su tashi su tafi. Koran su aka yi, suka fita daga garin gaba ɗaya da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. To ana nan ana rayuwa da su, amma ka san sharrin Yahudu, ba irin yanda ba su yi su kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka'ab bin Ashraf ba irin makircin da bai yi ba, ya zagi Allah, ya zagi manzon Allah sallallahu ya cutar da addini. Har wata ran manzon sallallahu ya ce malli bi Ka'ab bin Ashraf, wa zai min maganin Ka'ab bin Ashraf? Shikenan Abu Na'ila da Abu Maslama suka ce su za su yi maganin sa, amma ba su daman su faɗi duk abin da suke so. Ya ce bismillah. Suka je suka ce Muhammadu ya ce mana mu kawo taimako, ka san mutumin naka ya ta matsa mana da neman taimako. Ya ce to na gaya muku za ku kosa, za ku bar shi. Shi shugaban Yahudawa ya ce za ku kosa da shi, kuma wayo suke son su masa. To mun zo ne dai ka ba mu taimako, ka ba mu bashi, mu je mu ba da wannan taimakon. Ya ce sai dai in za ku ba ni jingina. Suka ce to jinginan me? Su uku suka ce jinginan me? Sai ya ce da ya ce jinginan matanku, ku bani jinginan matanku sai in ba ku abinci ku je ku kai. Sai suka ce to ya za mu baka jinginan matanmu, kai ne ajmalul arab, kafi kowa kyau a Larabawa, kafi Larabawa kyau, kuma mu baka jinginan matanmu, sannan kuma ai za a yi wa 'ya'yanmu magori da matanmu a ce mun ba da jinginan su, ka nemi wani abun dai. Sai ce to me za ku bani? Sai suka ce to za mu baka jinginan makamanmu. Sai ce na yadda, zo ka jinginan makaman da za a kashe shi da su. Shikenan suka tafi, ya je taho da Abu Na'ila da Haris. Shikenan suka zo, sai ya gaya musu anya. Abu Maslama ya ce to idan muka je gidan zan ce turarensa yana da ƙanshi, zan ɗan shiga da shi wani ɗan lungu, in kun ga na kama wuyansa dai to fadunakun, ku kashe shi kawai. Shikenan suka zo da makamai, suka zo da makamai. Sai matarsa ta ji makamai kacau kacau kacau, sai ta ce kai, wasu na akwai wasu da makamai a waje suna sallama, kar ka fita. Yace ba dama, wayannan su mutanen Muhammadu ne, sun kame ni jinginan makaman su ne. Shikenan yana fitowa sai Abu Maslama sai ya ce masa kai, amma turaren kan ne yana da kanshi. Sai ya ce to ai ina matar da nake aure duk Laraba ba wanda ya kai ta kanshin turare cika, amma turaren kan nan ya kyau. Shikenan ana dan tafiya ana ta ka in ji kanshin turaren nan. Ya ce bismillah, ya sunkuya haka sai ya ji ƙanshin turaren. Cika, amma turaren ka yana da kyau. To mu dan je nan mana, mu dan je mu tattauna. Suna tafiya suna shiga wani lungu kawai ce da Allah bari sake jin ƙanshin turaren kan nan, turaren kan nan yana da ƙanshi. Ya ce bismillah. Shikenan yana sunkuya sai ya riƙe kansa kawai, sai ya ce wa sauran fadunakum bismillah ku kawai, sai aka kashe shi. Aka kashe maƙiyin Allah, aka zo da kansa Madina, sai da aka yi kabbara a Madina. Shugaban Yahudawa wanda yake wa manzala makirci, ba irin abin da bai yi ba. To haka aka yi da su. Manzala sa suna da ya zo barin duniya, kafin ya bar duniya ya ce la ukhrijanna al-yahuda wan nasara min jaziratil arab wala adau illa musliman, hadisi Imam Muslim. Yace zan fidda Yahudu da Nasara daga tsibirin Larabawa, ba wanda zan bari sai musulmi, kaf zan kore su. Wannan ba an yaƙin Khaibar ma an fatattake su a yaƙin Khaibar, don Yahudawa ne a Khaibar, an gama da su a wajen. To amma manzo sama bai yi wannan ba, duk cewa la in ishtu a wata riwaya, in na rayu. To har manzo sama ya bar duniya bai fidda su ba. Sai na Abubakar ya zo mulkin sa shekara 2 bai kore su ba. A lokacin da sai na Umar ya zo bayan shekara 2, sai ya ce kaf Yahudawa su fita daga jaziratul Arab, tsibirin Larabawa, yankin Madina gaba ɗaya ba a buƙatan wani ba Yahudi, duk su fita. Wanda manzo Allah sama ya faɗa akhrijul mushrikina min jaziratil arab, ku fidda su daga tsibirin Larabawa. Shikenan lokacin musulunci yayi ƙarfi, ba su isa su ja ba, ba su isa su ce za su yaƙi ba. In sun ce za su yaƙi ba za su kai labari ba. Shikenan sai na Umar ya ce kowa ya ɗauki iya abin da raƙuminsa zai iya ɗauka, sauran kaya ya bari ya tafi. Haka nan suka bar yankin tsibirin Larabawa. Shikenan an ci galba a kansu. To wannan kaga gaskanci ne ai, a kore ka daga garin ku. Haka aka kore su, suka ɗauki wannan kaskanci ɗin. To amma a yanzu su ne suke ta me, suke da izza akan musulmi saboda ɗaurin gini da suka samu na Amerika da sauransu. Sun samu ɗaurin gini saboda kuma raunin da musulmi suke ciki. Da a ce musulmi suna da imanin su irin na da, wallahi ba Yahude bai isa ya ce wani abu ba.
Da yana nan a cikin kaskancinsa. Don sai na Umar cewa nanu qaumun a'azzana Allahu bil Islam wa ma mabtaghaina al-izza bi ghairihi adallana Allah. Mu mutane da Allah ya ɗaukaka mu da musulunci, in mun nemi wata ɗaukaka ba ta hanyar musulunci ba, to Allah zai kaskantar da mu. To shine yanzu abin da ke faruwa. Kowa yana ganin rayuwar duniyar ne ita ce ɗaukaka kawai, ko abin da Turawa suke shine ɗaukaka, ba addininsa shine ɗaukakansa ba. To kuma manzo sama ya faɗa hadisin Abu Dawud ingantacce: yushikul umamu an tada'a alaikum kama tada'a al-aqlatu ila qas'atiha. Qalu amin qillatin ya Rasulullah? Qala bal antum kuthur walakinnakum gutha'un ka gutha'i sayl wa la yanzi'anna Allahu min sudurihim al-mahabata minkum wa la yaqdhifanna Allahu fi qulubikum al-wahan. Qalu wa mal wahan? Qala hubbu ad-dunya wa karahiyatul maut. Manzo sama ya ce al'ummatai sun kusata, wato ana nufin Yahudawa da Nasara da sauran kafurai, sun kusa su afka muku kamar yadda masu cin abinci suke afkawa kwanon cin abinci su zo su rufu a kansa, haka za su dinga rufuwa muku, suna wahalar da ku. Sai sahabbai suke ta mamaki, suka ce to ya Rasulullah, a lokacin kan musulmi ba su da yawa ne? Manzo Allah ya ce suna da yawa, sai dai sun zama kamar yayi, lakin nan gusa ka gusa Isra'il, irin yayin da ruwa yake ɗauka yana zubarwa a gefe gefen hanya in ruwa na gudu. Don za su yi mamaki, su ba su kai adadinmu a yanzu yawa ba, amma sun ci galba akan Yahudu da Nasara da mushrikai. To ya za a ce kuma wai wani lokacin kuma Yahuda za su ci galba akan musulmi? Ba mu da yawa ne? Manzo Allah ce kuna da yawa, sai dai kawai kun zama kamar yayi. Kuma Allah zai cire kurjininku daga zukatan wa'incan mutane, saboda ai kun ɗauke su wani abu ne, kun ce su wani abu ne, kuna neman taimakon su, kuna ganin su ne wayayyu, kuna kwaikwayon su a ɗabi'unsu da addininsu da halayensu. Sai Allah ya cire kwarjininku a zukatansu, ba za su dinga ganin kwarjininku ba. Kuma Allah zai jefa rauni a cikin zuciyanku, zukatanku. Sai suka ce me raunin? Shine hubbu duniya wa karahiyatul maut, son duniya da kin mutuwa. Wannan shine abin da ya hana mu izza. Kowa duniya kawai ya sa ita ce, ko ta ina ma ya same ta, ko da zai asaran addininsa ya samu duniya, shine ya sa a gaba. Kowa baya son mutuwa, kowa abu kaɗan gare za ka mutu kawai. To in ka mutu sai me? In dai kana da imani ai shikenan. To wani abu shi yasa muka yi rauni, sai zama muna tsoron su, muna tsoron su. To shi yasa yanzu kaga maimakon ya zama suna cikin kaskanci, sai ya zama suna cikin izza. Da kafuri a hanya in ya ga musulmi sai dai bi gefe gefen hanya, bai isa bi tsakiya ba, zai zo ya ba da jizya yana mai kaskantar da kai. Musulmi ne suke mulkansu, suke da iko a kansu. To amma da musulmin suka zama masu raunin imani, shikenan babu tsoron Allah. To sai kafiran, tunda duniya ne muke so, to kafiran kuma sun fi mu sanin duniyan. Ya'lamuna zahira min alhayati dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun. To da haka sun san duniyan, su ake kwaikwayo a harkan duniya. Sai aka nuna cewa su ne, aka ɗauki cewa su ne wani abu. Shi yasa su yanzu suna ganin musulmi kawai shirme ne suke ganin mu, saboda raunin da muke da shi. Shi yasa ko a Majalisar Ɗinkin Duniya ba wata ƙasa ta musulmi da take da fito a Majalisar Ɗinkin Duniya, babu shi. Ba mai hawa kujerar naƙi a ce ba za a yi abu ba a Majalisar Ɗinkin Duniya, ƙasar musulmi ko ɗaya babu. Daga Amerika ne sai Rasha, sai Ingila, sai Faransa, sai China, guda biyar ɗin nan, sai wa Faransa da China, su biyar ne kawai. In an ce za a abu, in sun ce in suka yi fito shi kenan. Amma mu wa yuqbal amru hina taghibu taymun wa la yusta'zanuna wa hum shuhudu. In ba ma nan za a yi hukunci, in muna nan ma bara a nemi izinin mu ba, kawai ko da mu da ba mu duk ɗaya ne kawai. Allah ta'ala ya ɗanɗana musu kuɗansu a baya. Sannan Ubangiji ta'ala sai ce inna rabbaka la sari'ul iqab. Allah mai gaggawan uquba ne ga wanda ya saba masa, ya saba al'amarinsa. Sannan wa innahu laghafurur rahim, kuma mai gafara ne ga wanda ya tuba ya koma zuwa gare shi. Yana da gafara da rahama ga wanda ya tuba ya koma zuwa gare shi. Saboda haka mu tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. Wannan min babi qanarin rahmati ma al-uquba, a haɗa rahama tare da uquba don ka ji tsoron azabar Allah, kai tamani rahamar Allah. Inna Allah la sari'ul iqab, Allah mai gaggawan uquba ne, to ka ji tsoron uqubansa, kar ka saba masa, yanzu nan zai gama da kai. Sai kuma ya ce wa innahu laghafurur rahim, shi mai gafara ne kuma mai tausayi, saboda kuma kai tamanin rahamarsa sai ka tuba ka koma zuwa gare shi. Wannan kan faɗin Allah ta'ala nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna azabi huwa al-azabul alim. Allah ta'ala ce ka gaya bayina cewa ni ne mai gafara mai jin kai, kuma azaba na azaba ce mai raɗaɗi. Saboda haka Don ka haɗa bainal khawfi war raja, wanda ita ce rayuwa mai kyau ta imani. Kana tamanin rahamar Allah, kana tsoron azabar Allah. Kana tamanin rahamar Allah, ka duba imanin ka duk da rauninsa da ɗan kyawawan ayyukanka kaɗan, zai kai tamanin rahamar Allah. Kana jin tsoron Allah ya azabtar da kai saboda zaka duba zunubanka kuma irin sabawa Allah ta'ala da kake yi. To a haka ake son mutum ya tafi, sai in ya zo mutuwa sai ya rinjayar da tamanin rahamar Allah fiye da tsoron azabar Allah. Saboda manzo sun ya ce la yamutanna ahadukum illa wa huwa yusinu dhanna billah, kada ɗayan ku ya mutu face yana kyautatawa Allah zato. Kuma Allah ta ce ana inda zanni abdi bi wa ana ma'ahu idza da'ani, ni ina inda bawa na yake zato na. Kana tamanin ramar Allah, to Allah kuma zai cika maka wannan burin naka. In ka roƙe shi kuma zai amsa maka. To saboda haka mu yi tamani rahamar Allah, mu ji tsoron azabar Allah. Sai Allah ta ce wa qatta'nahum fil ard.
وقطعناهم في الأرض أمما منهم الصالحون ومنهم دون ذلك وبلوناهم بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون.
Ubangiji ta lace wa qatta'nahum fil ardi umama, mun yayyanka su a bayan ƙasa umaman, al'umma al'umma, wato mun mai da su jama'a jama'a, su ma Yahudawan ƙungiya ƙungiya. Minhum salihun, a cikin su akwai mutanen kirki, don akwai wanda suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa minhum duna zalik, akwai wanda kuma ba wa'annan ba, su ne kafirai nasu kenan. Har a yanzu akwai ba Yahude musulmi ana samu, amma ba yawa, su ne yan kaɗan. Amma fasikan kafiran su ne suka fi yawa. Allah ya ce wa balawnahum bil hasanat, mun jarrabe su da ni'imomi, wasayyi'at, da kuma munanan abubuwa, masifu, la'allahum yarji'un, domin su dawo zuwa ga Allah subhanahu wataala. Amma Yahudi yana da taurin kai. Amma ka ni'ima don ka gode wa Allah ta'ala, a jarrabe ka da wani abu na masifa don ka dawo zuwa ga Allah ta'ala ka yakuri. Amma duk wannan baya sa su dawo, baya zamewa wa'azi a gare su. Ubangiji ta'ala ce mun yayyanka Yahudawa umaman, jama'a jama'a, wato firakan, jama'a jama'a. A kowane gari akwai Bayahudi. Fa fi kulli ballatin firqa. In ka je abin Amerika akwai Yahudawa, in ka je Ingila akwai Yahudawa, in ka je Italiya akwai Yahudawa. Duk inda za ka je ƙasashen har na Faransa da ina akwai Yahudawa. Suna warwatse, Allah ne ya watsa su a duniya. Allah ne ya watsa su a duniya. Ba su haɗu suka zama a gari guda ɗaya ba sai a baya-bayan nan, amma ba sa iya mallakan yanki nasu. Ba Yahude ba iya mallakan wannan a ce ƙasar Yahudu ne, a'a, daga baya ne 19 abun nan 40 something. Saboda haka a 40s ne, 48, 1948, a nan ne suka shigo suka yanki ƙasan Falasɗin, suka je suka zauna, suka ce nan ne ƙasansu. Tarihi ya nuna iyayensu da kakanninsu sun zauna a wannan wajen, amma ba su da ƙasa. Kuma sun addabi Amerika, sun addabi duk inda suka zauna, sun addabe su. Aka yi to su yi ƙasansu mana kawai, aka turo su, shine aka ɗaure musu gindi, suka zo suna addaban musulmi, suna cutar da musulmi. Amma kafin 1948 ba su da ƙasa, ba su da ƙasa. Allah ya tarwatsa su. Sai dai can ƙasar akwai kaɗan, can ƙasar akwai kaɗan. A Najeriya ma ba za a rasa ba, ‘yan kaɗan Yahudawa, amma ba su da ƙasa nasu. To amma haɗuwan da suka yi a nan a Isra'ila kenan, suka ambaci ƙasan Isra'ila. Wannan ƙasan da suka haɗu, Ubangiji ta'ala ya haɗa su a wajen ne saboda in an tashi halakar da su ya zama sun haɗu a wuri guda ɗaya take a halakar da su kawai. Domin hadisan manzon sama sun nuna nan gaba musulmi za su yaƙi Yahudawa kuma za su ci galba a kansu. Wataƙila yanzu suna cin galba a kan musulmi, suna cutar da su, suna yaƙansu. Tun daga wancan lokacin har zuwa yanzu yaƙan musulmi suke yi. Yanzu shekara nawa ana yaƙin Isra'ila da Falasɗin? Tun daga abin nan 48 ɗin, tun daga 64 da aka musu iyaka zuwa yanzu shekara nawa? Shekara 60 da wani abu, shekara kusan 70 ana yaƙin. Yanzu wayannan da suke yaƙin ma wasu ba da su aka dawo ƙasar ba. Har yanzu yaƙin yaƙi ƙarewa, saboda Turawan yamma da Amerika sun ɗaure musu gindi, suna ba su makamai domin musulmi ake kashewa, su ake zalunta. To amma wannan abin ba zai tafi haka ba ne, a'a, akwai ranar da za a gama da su.
A yanzu dai su yi abin da suka ga dama, amma akwai lokacin da su za a tarwatsa su, a kashe su gaba ɗaya, sai an daina ganin wani Bayahude a bayan ƙasa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ingantacce na Muslim, ya ce: la taqumu sa'atu hatta yuqatila almuslimuna alyahuda fayaqtuluhum almuslimun hatta yaktabi alyahudi wara alhajar wash-shajar fayaqulu alhajar wash-shajar: ya muslim, ya Abdallah, hadha yahudiyyun khalfi, fata'ala faqtulhu illa algharqat fa innaha min shajar alyahud. Manzon sun ya ce alkiyama ba za ta tashi ba face musulmi sun yaƙi Yahudawa, kuma musulmi su kashe Yahudawan, su dinga kakkashe su, sannan har ba Yahudi ya dinga ɓuya a bayan dutse da bayan bishiya, har bishiya da duwatsu su dinga cewa: ya kai musulmi, ga nan ba Yahudi ya ɓuya a bayana, ka zo ka kashe shi. Kana hango ba Yahudi za ka kashe shi, sai je ɓuya a bayan bishiya, bishiya sai ta ce: musulmi, ga ba Yahudi, zo ka kashe shi. Musulmi ya zo ya kashe shi. Ya ɓuya a bayan dutse, dutse, ga musulmi nan, ga Yahudiya nan bayana, zo ka kashe shi. Musulmi ya zo ya kashe shi. Muna jiran wannan lokacin. Hadisi ne ingantacce. Duk inda suka shiga sai an bi su an kakkashe su. Lokacin ne bai yi ba, amma muna fatan ya zo. Kowace bishiya za ta ce a zo a kashe Bayahude, sai bishiya guda ɗaya ta ce algharqat, saboda Yahudawa bishiyan Yahudawa ne. Wasu sun ce suna nan suna ta shuka su. Saboda haka wannan bishiyan ita ne kawai ta kan bara ta ce ga Bayahude ba, sai dai musulmin ya zagaya bayan ta ya same shi ya kashe. Wata bishiya ne mai duhu, tana da abun nan ganye har kasanta, har kasanta duhu ne. To ita za ta ɓoye Yahudu. To duk da a yanzu sun je sun share wani sun zauna, ba ƙasansu ba ne, ƙwace ne, ƙasa ne na musulmi, amma raunin musulmi shi ya jawo har suka yi wannan ƙarfin. Amma kuma wata ran za a zo lokacin da babu su, kamar yadda aka yi ta yaƙansu a baya, ana ganin bayansu, ana koransu, suka tarwatse a ƙasashen duniya, suka watsu. To nan gaba ma da a zo babu Yahudin, za a kashe su kafin alkiyama ta tashi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ya ce minhumus salihun. To Yahudawan ba su haɗu sun zama ɗaya ba, akwai mutanen kirki, akwai wanda suke musulmi a cikin Yahudu, to amma su ne ‘yan kaɗan. Wa minhum duna zalik, daga cikin su akwai wanda ba musulmi ba, akwai wanda ba musulmi ba, su ne suka fi yawa, su kuma su ne alkasratul ghaliba, alkasra alghaliba. Wannan kamar yadda aljanu suke cewa wa anna minna salihuna wa minna duna zalik kunna tara'iqa qidada. Su ma aljanu haka suka ce daga cikinmu akwai mutanen kirki musulmi, akwai kuma waɗanda ba musulmi ba, kuma mun kasance hanyoyi ne daban-daban. To su ma Yahudawa haka ne, ana samun ‘yan kaɗan su musulunta, amma fa su ne kaɗan, wanda suke kafiran su suka fi yawa. To sai Allah ta'ala ce wa balawnahum bil hasanati was sayyi'at. Mun jarrabi ba Yahudi bil hasanat, da abubuwa kyawawa irin su wadata, irin su noma yayi kyau, ni'imomi daga Allah subhanahu wataala, da sauran dukkan abubuwa da Allah yake wa mutane ni'ima da shi, da ba su lafiya, don su gane su gode wa Allah, su yi imani, amma ba su yi ba. Sannan wa sayyi'at, mun jarrabe su da munanan abubuwa, abubuwa marasa kyau, yunwa da rashin lafiya, annoba da talauci mai tsanani da masifu kala-kala, domin su koma zuwa ga Allah, amma kan bai yi amfani ba. Shine Allah ta ce la'allahum yarji'un, don su koma daga su bar kafurci da sabon Allah, su koma zuwa ga imani da kyawun ayyuka. Allah ta'ala ya musu wannan jarrabawan, to amma duka bai amfane su ba. In ka nema mai taurin kai a duniya, in ka samu bai hude, sai ka tsaya a wajen. Haka ne Musa ya ta fama da su, ya ta fama, kuma har yanzu ana fama da su. Azzalumai ne, har yanzu na ana fama da su, ba su da tausayi, ba sa tausaya wani, su su ne kawai. To Allah ta'ala zai mana maganin su. Sai Ubangiji ta'ala ce fa khalafa min ba'di.
فخلف من بعدهم خلف ورثوا الكتاب يأخذون عرض هذا الأدنى ويقولون سيغفر لنا وإن يأتهم عرض مثله يأخذوه. ألم يؤخذ عليهم ميثاق الكتاب ألا يقولوا على الله إلا الحق، ألا يقولوا على الله إلا الحق ودرسوا ما فيه والدار الآخرة خير للذين يتقون، أفلا تعقلون؟
Ubangiji ta'ala ce fa khalafa min ba'dihim khalfun, fa khalafa khalfun, sai wasu suka mai masu mewa min ba'dihim bayan su, bayan duk wayannan da muka ba da kissan su, ashabu sabti da sauransu, masu so na kifi wanda aka azabtar da su, sai wasu suka mai bayan su, warithul kitaba, wanda suka gaji littafi shine at-taura, ya akhuduna arada hadha al-adana, amma sai ya zama suna karɓan dan tumuni na wannan koma bayan ta duniya, wato suna karɓan dan abun duniya suna canja gaskiya. Ka san Yahuda akwai cin hanci da rashawa, sai a ba su wani abun duniya don su ɓoye gaskiya. Wa yaquluna, suna cewa sayughfaru lana, ai in mun tuba za a gafarta mana. Za su karɓi haramun su ci haramun, sai su ce ai in sun tuba za a gafarta musu. Sun dogara da istighfari kenan. To kaga wannan izgilanci ne wa Allah ta'ala, shine abin da yan bidi'a suke yi, su yi sabon Allah su ce ai suna istighfari, wato istighfari me zai ci in ba sa sabawa Allah? Kaga wannan rena Allah ne subhanahu wataala. Wannan istighfarin Allah ba a karɓan sa, shi kansa istighfarin da kan yana bukatan ka masa istighfari don kai wa Allah izgilanci. To sai zo ce ai Allah zai gafarta mana. Wa in yatihim aradun mislu, idan wani dan abun duniya misluhu ya sake zuwa musu kuma, khuzu fa ya khuzuhu, sai su sake karɓan sa. Sun ce a bari mu karɓa mu istighfari, su canja gaskiya su ɓoye gaskiya, sai su karɓa, sai su yi astaghfirullah. In an sake kawo musu kuwa sai su sake karɓa, wai da su istighfari. A haka ne fa malaman Yahudu gaba ɗaya suka lalata addinin Yahudu, suka ɓoye musu gaskiya. Shi yasa ba su yi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda cin hanci da rashawa da tsubbu da ƙarya da 419 da ci da addini, irin yadda wasu suke a yanzu da sunan malunta. Ba za su iya gaya ƴan uwansu gaskiya ba, za su iya gaya mutane gaskiya ba, saboda ɗan abin da ake ba su na duniya. So da haka sai su dinga karɓa. Allah ta'ala ya ce alam yukhaz alaihim mithaqul kitabi, ba a karɓi alƙawari na littafi a gare su ba ne a attaura. An musu sun yi alƙawari a attaura, an gaya musu Allah ya qulu ala Allah ila alhaq, kasu gaya wa, kasu danganta wata magana wa Allah subhanahu wataala ila alhaq sai gaskiya. Sun da alƙawari a cikin attaura ba za su yi wa Allah ƙarya ba, ba za su yi wa Allah ƙarya ba, duk wanda za su faɗa gaskiya za su faɗa, amma suka ɓoye, suka yi wa Allah ƙarya. Wa darasu ma fi, alhalin sun karanta abin da ke cikin attauran amma suka saba. Shi yasa su Yahudawa sun san gaskiya ne suka take. Shi yasa Allah ta'ala ya ce ya ambace su da fushi, ghairil maghdubi alaihim, su ne al-maghdubu alaihim wanda aka fushi da su su ne Yahudu, saboda sun san gaskiya sun take, son zuciyarsu suka bi. Ad-dallina kuma batattu su ne Nasara. Yasa Allah ta ce ga Yahudu ya ce wa ba'u bi ghadabin min Allah, sun koma da fushi daga Allah subhanahu wataala. Wanda ya san gaskiya ya take, Allah yana fushi da shi. Wanda kuma jahilcin sai yasa ya bata, sunansa bacecce. Wato wanda ya san gaskiya take ya fi laifi akan wanda ya bata da son zuciya, ya san gaskiya take ya fi laifi akan wanda ya bata da jahilci, amma dukkanin su sunan su batattu. Saboda haka wa darasu ma fi, sun karanta abin da ke cikin attaura amma ba su yi aiki da shi ba. Ubangiji ta ce wadarul akhiratu, gidan lahira, khairun, shi yafi alheri, lil ladina yattaqun, ga masu tsoron Allah. Lahira ta fi musu duniya. Afala taqilun, ba za ku hankalta ba? Ba ku da hankali ne, ba za ku gane ba? Ubangiji ta ce wasu sun me bayan wa'ancan, suna karɓar nan abin duniya, bayan wa'ancan mutane da muka faɗa wanda akwai salihai a cikinsu, akwai kuma wa'anda ba mutanen kirki ba. To sai wasu kuma suka me wanda la khaira fihim, babu alheri ma a cikinsu, babu alkhairi. Wasu malamai suka ce in kaji an ce khalfun, to wasu ne suka meye wasu, amma wanda suka meye ba mutanen kirki ba ne. In an ce khalafun kuma, to zai nuna mutanen kirki ne. Saboda haka su ba alkhairi ma a cikin su, shine fa khalafa min ba'dihim khalfun, wasu mutanen banza suka mai gurbin wayannan, wanda su din akwai mutanen kirki akwai mutanen banza, amma wasu suka mai gurbin su mutanen banza. Yanzu ne wanda suke Isra'ila suke azabtar da musulmi, mutanen banza ne. To suna karɓan nan abun duniya su ci haramun, halal da haram yaki ba sa kula wannan abu halal ne ko haramun, don su ɓoye gaskiya, don su ɓoye gaskiya. Shine Allah zai kama su da wannan. Wannan kamar yadda Ubangiji ta ala faɗa cikin suratu Maryam, fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat fa sawfa yalqawna ghayya illa man taba wa amana wa amila salihan fa ulaika yadkhuluna aljannata wa la yuzlamuna shay'a.
Su ma an faɗi kissan annabawa da mutanen kirki, sai aka ce fa khalafa min ba'dihim khalfun, wasu mutanen banza suka maye gurbin wa'incan wanda suka dinga walakanta sallah, suka dinga bin sha'awe-sha'awen su, abin da suke so. Allah ya ce za su shiga gayyu, wani kwari ne a cikin wutar jahannama. Sai dai wanda ya tuba, ya yi imani, ya yi aiki na gari, to wannan za su shiga aljanna, ba za a zalunce su ma. To mutanen kirki sun tafi. Yanzu ma ka duba wannan al'umman salafus salih, sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'ina, duk bayin Allah na gari ba duniya suka sa a gaba, addini suke yi. Addini kawai ya kyau, ba ruwansu da maganan duniya. In ta zo alhamdulillah, in ba ta zo ba babu yaki halal yaki haram, babu yaki halal yaki haram. Addinin su shine a gaba. Amma bayan duk sun tafi kuma alqurunul mufaddala, karni guda uku nan sun tafi, to kuma illa ma rahim Allah, sai yan kaɗan, duk sauran sai zama duniyan kawai ita aka sa a gaba, ba addini ne damuwar mutane ba. To Allah subhanahu wataala ya ce mutanen banza sun maye gurbin mutanen kirki. Can shinkafa da wake, ga na gari ga na banza, daga baya kuma duk suka zama na banza kawai, tsakuwa kawai, babu ma kwayan hatsin a ciki. To sai Allah ta'ala ce ba a ɗau alkawari da su ba ne, sun ɗau alkawari a Attaura cewa ba za su faɗi komai ba sai gaskiya, ba za su yi wa Allah ƙarya ba, amma su zo su ɓoye gaskiya, su ɓoye gaskiya, su faɗi ƙarya. Aikin Yahudu kenan, su ɗora ka akan ɓarna su ce shine daidai ɗin, alhalin sun karanta a cikin Attaura abun da ya fi komi muni ma, sun san gaskiya ne suka danne ta, sun san gaskiya ne suka danne. Saboda haka wannan ƙirƙiren ƙarya ne. A cikin Suratu Ali Imran Ubangiji ta ce wa idh akhadha Allahu mithaqa allazina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumuna fanabadhuhu wara'a zuhurihim washtaraw bihi thamanan qalila fabi'sa ma yashtarun. Allah ta'ala ya ce Ubangiji ta'ala ya ɗauki alƙawari da Ahlul kitabi, su ne Yahudawa, za su bayyanar wa mutane gaskiya, su ce lalle a cikin Attaura akwai siffan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ga sunansa ga siffofinsa, shine annabin Allah ne, ku imani da shi. Sun ɗau wannan alƙawarin amma suka ƙi, suka ainihin saba alƙawari, ba su yi imani ba, su bar mutane suka imani ba, ma sun ce ba za su ɓoye gaskiya ba, suka jefar da shi bayan bayan su, suka fifita su samu ɗan abun duniya ɗan kaɗan, samanan ƙalilan, wani ɗan abun duniya ɗan kaɗan akan imani, akan faɗan gaskiya. Allah ta'ala ce tir da abun da suka zaɓa na ɓata, tir da abun da suka zaɓa na ɓata wanda ba na gaskiya ba. To a galibi a yanzu haka wallahi akwai malaman da duniya ne kawai ta sa ba sa faɗan gaskiya, saboda sun riga sun kira mutane akan ɓarna, kuma ana musu hidima over, ana musu hidima, mabiyansu ma hidima suke musu, wasu daban suna musu hidima, so ba za su iya faɗan gaskiya ba. Sun tara jama'a akan ƙarya, suna samun abun duniya da sababin wannan. To in sun fito sun ce akan abin da suke akan sabata ne, shi na jama'a da su tarwatse musu. Shi yasa gara su yadda su mutu a haka kawai, su tafi akan barnan, amma ba wai ba su san gaskiya ba ne, sun sani, sun sani. To amma Allah ta'ala yana ne yana jiran su tir da abin da suka zaba. Sun zaɓi rayuwar duniya akan lahira. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wad-darul akhiratu khairul lil ladina yattaqun. Gidan lahira tafi alkhairi ga masu tsoron Allah. Duk wanda yake bin Allah sau da kafa, to in ya je lahira ya huta. Masu saba Allah kuma gara gidan duniya duk wahalar da suke sha akan lahira, lahira fi tsanani a gare su. Lahira gidan wahala ne a wajen su. To mu ji tsoron Allah domin lahiran tafiye mana duniya. Masu tsoron Allah su ne masu barin duk abin da Allah ya haramta, kuma suke yin abin da Allah ta'ala ya wajabta. Saboda haka sun fifita duniya lahiransu akan duniya. Shi yasa Allah ta'ala ya ce afala taqilun, ba za ku hankalta ba? Inda kuna da hankali ba za ku fifita gidan da zai kare akan gidan da zai dawwama ba. Ka fifita duniya akan lahira. Nan ake auna hankalin mutum da zai sai da addininsa, yayi asaran addininsa don abin da zai samu na duniya. To wannan ya nuna bai da hankali, ba mai hankali ba ne. Inda mai hankali ne bai zai haka ba. Kamar yadda Allah ta yake faɗa cikin Suratul Ala, bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Kuna fifita rayuwar duniya akan ta lahira. Lahiran ita tafi alkhairi kuma ita tafi wanzuwa, ita fa ba ta karewa lahira. Gidan aljanna ni'imomi ne wanda babu ma irin su a duniya, sai dai a kwatanta maka kawai don ka gane. Sunaye ne iri ɗaya amma ɗanɗanon ba iri ɗaya ba ne. Sannan kuma duniya za ta ƙare, lahira kuma har abada ba za ta ƙare ba.
Saboda haka lahira ta fi maka duniya. Wala darul akhiratu khairul laka min al-ula. Saboda haka gida na ƙarshe shine gidan duniya, gidan lahira. To yafi kyau idan aljanna ne, yafi maka. Wallahi duk ni'imar da mutum yake sha a duniya, duk ni'iman da yake sha ko yake jin daɗi da yake ji a duniya, in an sa shi a aljanna zai ga cewa wahala yake sha a sai wahala ne. Duk wahalan da yake sha a duniya aka tsoma shi a wutar jahannama zai ce a sai daɗi yake ji a duniya. Duk wannan nafila ne wahalan da yake sha. To me ya kamata kai shine ka gyara imaninka da halayenka, ka zama bawan Allah mutumin kirki. In duniyan bata samu ba ma to lahiran kan ta samu. Amma kar ka je bawan bawan kaman tsire, a gasa ka ta nan a sake juyawa kuma a gasa ka ta wannan ɓangaren. Kaga mutum yayi asarar duniya da lahira gaba ɗaya. To duniyan wani daɗi take da shi? Wanda suka samu abun duniyan ma suna kokawa, suna kokawa. Ba za ka samu 100% yadda kake so ba, babu, sai dai a lallaba ta kawai. To ba sai ka riƙe addinin ka ba don ka je lahira ka samu ainihin daraja maɗaukakiya, ka zama cikin daula. In ma baka samu duniyan ba, lahiran ga ta nan tana nan, ka same ta, shikenan ka manta da duk wahalan da kai a duniya. Hadisi ya inganta daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce da a zo da mutumin da yafi kowa shan wahala a duniya amma kuma dan aljanna ne, sai a tsoma shi aljanna, tsoma ɗaya fitar da shi, a ce ka taɓa shan wahala a duniya? Ce wallahi ban taɓa sha ba. Ya manta da wahalan duniya gaba ɗaya, ce wallahi ma marra bi busun qattu, ban taɓa shan wahala a duniya ba ne. Kuma ka lissafa, wallahi ka tambayi masu kuɗi, lokacin da suke talakawa, suke cikin talauci, wahala suke sha. Amma da suka yi arziki sun manta da wancan wahala. Sai dai ka faɗa, amma za ka ji a jikinka cewa akwai wannan wahalan ne a jikinka. Ko mai mulki, to za a zo da wanda fi kowa jin daɗi a duniya amma kuma ɗan wuta ne, sai a tsoma shi a wuta sau ɗaya a fito da shi, a ce masa hal zukta na'iman qattu, ka taɓa jin wani daɗi a duniya? Ya ce wallahi ma marrabi na'imun qattu, ban taɓa jin daɗi a duniya ba. Tsoma ɗaya na wutar jahannama ya mantar da shi jin daɗin da ya ji a duniya, kuma ya fi kowa jin daɗi a duniya. To da ka duk daɗin da ka ji ya zama banza in wahala ta zo ƙarshe. Ka tambayi mai kuɗin da kuɗinsa ya ƙare, da mawadaci ne, komi a wadace, daga baya zama bayi da shi, ya manta da jin daɗin da ya baya, yanzu yana cikin wahala, baya jin wannan jin daɗin a jikinsa kwata-kwata. So duniya ba komai ba ne, za ta ƙare kuma a nan kusa, ta kusa ma ta tafi ma. Mu a ƙarshen ta ma muka zo fa, al'umma manzon sama mun zo ƙarshen duniya ne. Shi yasa Allah ta ce iqtarabati sa'atu wa shaqqa al-qamar, alƙiyama ta kusa, tunda manzo Allah ya zo har ya bayyana da mu'jizan tsagewan wata. Yace bu'istu ana wa sa'ata ka hatain, an aiko ni da alƙiyama kaman haka, dan tazaran dan kadan ne, nuna yatsunsa guda biyun nan, dan kadan kaman tazaran doguwar yatsa da yatsan nuni. To tunda mun zo a ƙarshe ƙarshen, me muke jira? Mu gyara lahira mu. Duniya in baka mutu ba ma za ta tashi da kai, ballantana ma za ka mutu shekara 60 ko 70, tsawon kwanakinka kai shekara 60 ko 70 kaɗan ne yake ƙetarewa. To sai Allah ta ce wallazina yumassikuna bil kitabi.
والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين.
Ubangiji ta ce wallazina yumassikuna bil kitabi, wanda suke riƙe da littafin Allah, ay mutamassikuna bil kitab, wanda suke riko da littafin Allah, at-taura ko injila ko alqur'ani, wa aqamu salata, kuma suke tsayi da sallah, ko ba yahude ko ba ba yahude ba. Inna la nudhi'u ajra al-muslihin, Allah ta'ala ya ce ba ma tozartar da ladan al-muslihina, waɗanda suke gyara imaninsu da ayyukansu. Idan har kai aikin lada, to ba za ka je ka nemi ladan a lahira ka resa ba. Allah ba azzalumi ba ne, ba zai tozartar da ladanka ba. Lokacin da aka juya alƙibla daga Baitul Maqdis, ana kallon Baitul Maqdis ayi sallah, shine arewa kenan daga Madina, sai aka ce a koma a kalli Ka'aba kudu. Manzo sun ina son a mayar masa alƙiblansa ta zama ta kalli Ka'aba. Allah ta'ala ya ce ka kalla, qad nara taqalluba wajhika fis sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjidil haram. Aka ce kalli can. To sai wasu ka kira ke cewa ah, to yanzu ƴan uwanmu da suka mutu kuma suna kallon Baitul Maqdis, ya labarin ladan sallan su? Ko kuma sallolin da muka yi muna kallon Baitul Maqdis, yanzu an canza alƙibla mun kalli Kaaba, to ina labarin wancan sallan? Akwai lada? Ladan ya mun yi aikin banza, ba lada? Allah ta'ala ce wa ma kana Allah yudhi'a imanakum, Allah bai zai tozartar da ladan ku ba, sallolin ku ba. Sallolin ku da kuka yi ladan na nan.
Shi Allah ko ƙwayan zara ka aikata na alkhairi za ka gani. Faman ya amal mithqala zarratin khairan yarahu. Ko ƙwayan zara in ne na lada ne za ka gan shi. Kuma Allah ta ce inna Allah la yazlimu mithqala zarra wa in fa in taku hasanatan yudha'ifa wa yuti min ladunhu ajran azima. Allah baya zalunci ko ƙwayan zara kai aikin lada wai ka je baka gan shi a lahira ba, Allah baya haka. Kai in ɗan kaɗan ne ladan ma aikin bai wuce ƙwayan zara ba, Allah zai ninninka shi, ninninka shi ya zama babba. So da haka duk wanda ya yi imani ya riƙe alƙur'ani ya tsayi da sallah, to ya sani fa ladansa bai zai tafi a banza ba, zai je ya samu a lahira. Ka gyara imaninka, ka gyara ayyukanka, ka ji tsoron Allah. In ka je lahira za ka yi mamakin ladan da za ka samu, za ka kai matsayin da baka tammani, za ka shiga aljanna ka samu ni'imomi, abinda bai ɗarsu a zuciyanka ba za ka same shi, kuma dukkaninsa sakamakon aikin da kai a duniya ne. Kulu washrabu bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Ku ci ku sha, sakamako ne na ayyukan da kuka yi a can baya a duniya. Allah ta'ala ya samu daga cikin bayinsa na gari. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.